Turƙashi, yanzu dai abu ya zo faɗan ƙarshe tsakanin Dr. Nasir Yusuf Gawuna da kuma Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP. Domin kuwa kotu ta saka ranar 18 ga wannan wata na 11 da muke ciki domin dai yanke hukuncin ƙarshe. Kamar yadda muka kawo muku rahoto cewa dai a baya an gama tattara hujjoji da ma lauyoyin jam'iyyar APC, NNPP da ma sauransu da kuma wakilan hukumar zaɓe, wanda za a iya cewa dai shari'a ce da za a gabza tsakanin ɓangarori guda uku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannu da sake saduwa da ku a kuma sharhi da muke kawo muku dangane da siyasar Kano wacce ake malakabi da sai Kano. A yanzu haka dai yan kwanakai kalilan ne suka rage a ko kuma a ce kwana 2 zuwa 3 a domin kotu za ta yanke hukunci. A yau dai wannan rana da za a iya cewa ta kasance a 14 ga wata, a saura kwana wato 4 kenan, wanda aka saka ranar 18 a ga wata domin yanke hukunci. Shari'ar dai wacce ta fi ɗauka hankulan mutanen Najeriya wato ita ce shari'ar jihar Kano, wato tsakanin Gawuna da kuma Abba Gida Gida. Bayan da kotun Tribunal Court a jihar Kano ta ayyana Dr. Nasir Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓe, sai kuma gashi wato kotun ta ɗaukaka ƙara. A yanzu haka ana dakon hukuncinta bayan da kuma aka karanta mata da kuma mika mata hujjojin da dukkan lauyoyin ɓangarori biyu suka yi. Yanzu haka dai abin da ya ɗau hankulan mutane shine yadda za ta kaya tsakanin Nasir Yusuf Gawuna da kuma Abba Gida Gida. Shin za a iya karɓe wancan hukunci ko kuma za a rusa hukuncin farko ne na kotun tribunal a bawa Abba nasarar sa kamar yadda yanzu haka shine a gamna, ko kuma za a sake tabbatar da Nasir Yusuf Gawuna ne ta maganar waccan kotun tribunal court da ta tsige ma Abba ƙuri'u sama da 160,000? Har yanzu dai babu tabbaci, babu tabbas game da wannan shari'a. Abin dai a jira a gani shine yadda za ta kaya, domin masu iya magana na cewa shari'a saɓanin hankali, kuma mace ce da ciki ba a san wa za ta haifa ba. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku dangane da wannan hasashe da kuma nazari kan shari'ar Gawuna da kuma Abba.